Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 12. Hajiya Rabi'a na ta jefa mata tambayoyi akan wanda ya zo wajenta. Shin aurenta za ya yi ko yaya ne? Jamil kuwa kasa kunnensa ya yana jin amsar da Nana ke bata. Hajiya, wallahi ni dai ba yanzu nake son na yi aure ba. Burina a rayuwa na ga na ɗan yi karatun gaba da sakandare, amma ban samu damar nan ba. Inna kuma haka da ta gani ya sa take yawan min maganar auren, don ita ta yaba da hankalin TJ ɗin, don ya matsa sai ya aure ni, amma har ga Allah ni da Inna za ta haƙura ta bar ni har Allah ya hore mana na ɗan yi karatun, da na ji daɗi, amma ta ƙi, ta ce za ta sa TJ ya turo manyansa. Kowace uwa ai burinta ta ga 'yarta a ɗakin miji, in dai ta kai munzalin auren. Kar ki damu Nana, ki yi auren naki, zan taimaka muku insha Allahu. Idan komai ya kankama zan saka ki turo min shi saurayin naki na roƙe shi akan ya bar ki ki yi karatu, ni zan ɗauki nauyin, don jin ki nake tamkar 'yar cikina. Jamil miƙewa ya yi ya bar falon jikinsa na rawa, ya koma ɗakinsa ya hau Safa da Marwa da tunanin ta hanyar da zai ɓullo don ya nuna wa Nana yana son ta, so kuwa ba na wasa ba, don farat ɗaya ƙaunarta ya shige shi. Alaƙarta kawai da Jasim da canjin da ya gani a tare da shi na kasancewa cikin walwala ya matuƙar yin tasiri wajen ƙaunar Nanan da yake jin sonta na fita da kowanne numfashinsa. Nana ba ta kai Nimra buɗe ido ba, za ta iya masa biyayya yadda yake so. Nana mace ce ta gari da iya jiya da yau ya gano haka, don bayan sun karya yana hira da Hajiya a falo yana jiyo ta tana ƙara wa Jasim karatu daga ɗaki. Ba zai tsaya sanya ba, dole shi ma ya shigar da kansa wajen Nanan, idan har ta amince zai cika mata duk wani burinta. Ba yadda ma zai bar gidan ba tare da ya faɗa wa Nana abin da ke zuciyarsa ba. Wajen 8 Hajiya ta kira shi akan ya tafi ne bai musu sallama ba, ga abinci nan ta zuba musu a flask. Jamil kuwa ya ce mata bai tafi ba, Nana ta kawo mishi abincin, yana wani aiki ne a laptop ɗinsa, idan ya gama zai wuce gida. Hajiya Rabi'a kuwa ta ce to, ta kashe wayarta ta ƙwalla wa Nana kira da ke ta wasa da Jasim har ta gaji, amma saboda ta ga yana so ta ci gaba da biye mishi. Ƙaramar wayarta kuwa Ahmad ne kawai yake ta kiranta. Ƙaramin mayafinta ta jawo ta yafa ta fito don ba ta kawo aikenta Hajiya Rabi'a za ta yi ba. Hajiya Rabi'a kuwa ta ce ta kai wa Jamil abinci, ashe bai tafi ba, sai ya ci zai wuce gida. Nana kuwa ta ce mata to, ta shiga kicin ta haɗa masa abincin a kan faranti, ta gyara zaman mayafinta don ba ta ɗaura kanta da komai ba, iya fakin ta yi. Wani material ne a jikinta da aka yi wa ɗinkin bubu, bai wani kama ta ba. Ɗazu ta je ta gyara ɗakin Jamil ɗin, shi ya sa ta san ɗakin. Har za ta kira Jasim ya raka ta, ta fasa. Ta nufi wajen, ba ta san mai ya sa in dai za ta ji muryar Jamil ko ta gan shi sai gabanta ya yi ta dukan tara-tara ba. Ko da isa bakin ƙofar ɗakin, tsintar kanta ta yi da rawar jiki daga bakin ƙofa ta tsaya ta hau kwaɗa sallama. Jamil da shi ma ƙirjinsa ke bugun uku-uku da karɓar da Nana za ta yi wa maganarsa ya miƙe ya isa wajen ƙofar, ya ɗaga labulen don ƙofar a buɗe take, ya ce, "Shigo mana kika tsaya daga bakin ƙofa." Ya juya ya koma ciki ya zauna a kan kujera da ke kallon bakin ƙofar, inda hakan ya ba shi damar ƙarewa Nana kallo da kanta ke ƙasa. Cikin ɗan rawar jiki ta ajiye abincin a kan tebur ɗin tana, "Yallaɓai, ga abincin naka." "Ina Jasim?" "Yana ɗakina, bai yi bacci ba." "Mai yake yi?" "Wasa yake yi."
Ko dai wasa kuke yi? Duk kanta na ƙasa take bawa Jamil amsa. Jamil kuma ta wannan hirar ya ji zai iya isar da saƙonsa. Na ga alamar jinin ki ya zo ɗaya da Jasim, kina ƙaunar shi ko? Sai a lokacin Nana ta ɗan saki murmushi da ya sa Jamil jin kamar ya jawo ta. Ta ce, "Ai Jasim mutumina ne, ina ƙaunarsa." Kin tabbata kina son shi? Yallaɓai. To hakan na nufin idan baban Jasim ya ce yana son ki, yana ƙaunar ki, za ki so shi kenan? Ido Nana ta zaro tana kallon shi a daidai lokacin da Jamil ya miƙe ya nufi wajen da take tsaye. Ɓangaren Nimra kuwa, wai ya na ga kin yi shiru ne Hindu? Ko ba ki ji labarin da na baki ba? Hindu da ke tsiyayar gumi da tunanin ƙaryar da za ta yanko wa Nimra ta miƙe tsaye tare da juyawa Nimra baya. Abin da take ta gudu kenan yau gashi Nimra ta ga Ahmad da wata. Daga yadda take ba ta labari ma bala'in son yarinyar Ahmad yake. Juyowa ta yi da ta ji Nimra na ƙara jefa mata tambaya. Yarinyar nan da kike magana asirce Ahmad ta yi Nimra. Ina ta so na faɗa miki akan wata ta sha alwashin raba ni da Ahmad saboda ta ga irin ƙaunar da yake min. Ƙawata, yanzu dai ta yi nasarar samun kan Ahmad tunda har kika ga ya je wajenta, ke kin san yadda take naci da bibiyarsa? 'Yar aiki ce fa Hindu, mara class, har ta isa asirce miki miji? Kina wasa da irin yaran nan, sun wuce duk inda kike tunani. Ƙawata, don Allah ki min taimakon musulunci, tunda a gidan su Jamil take aiki ki je gidan ki yaudaro min ita, ki kawo min ita har gidan nan. Idan na naɗa mata na jaki ta ji na kusa kashe ta, wallahi Allah sai ta karya asirin da ta masa. Ba abin da ba zan miki ba ƙawata, kai kin ƙara sa min tsoron 'yan aiki. Haka nan suke. Ai kuwa bayan na taya ki jibgarta wallahi sai na sa an kore ta, kin san ina ganin ta na tsane ta. Haka suka ƙarasa hirar Hindu ta raka Nimra da ta tafi tana jin daɗin ƙaryar da ta samu ta yanko wa Nimra ta kuma yarda. Za ta so ta ga wace yarinya ce haka Ahmad ke so. Tabbas duk dukan da yake mata akan yarinyar za ta sauke shi. Za ta sa mata tsanar Ahmad da ko a hanya ta gan shi sai ta gudu. Kamar jiya haka Nimra ta sako Jamil da kiran waya, sai da ta masa text ɗin da za ta kira Hajiyarsa ta faɗa mata kafin ya kira ta akan yana hanya. Wajen 11 Jamil ɗin ya iso gida, duk ya rasa me ke masa daɗi. Sam Nimra ba ta gane kanshi ba, don masifa ma ya ringa mata da dole ta rabu da shi. Ya kwanta ya ringa juyi da ya tuna abin da Nana ta ce masa. Ba zai taɓa haƙura da Nana ba, shi ma gidansu zai je neman aurenta. Washegari Hindu a zalzalar Nimra ta yi da suka tashi daga wajen aiki akan ɗauko mata Nana. Wajen ƙarfe 3 ta isa gidan su Jamil ɗin fuskarta a sake. Bayan sun gaisa da Hajiya Rabi'a ta ɗan ci abincin da Nana ta kawo mata ta miƙe tsaye cikin sakin fuska tana, "Hajiya, don Allah ina so Nana ta raka ni, zan ɗanyo cefane ne a kasuwa, daga nan kuma ina so ta ga gidana saboda idan za a yi aike." La ba matsala, ku je mana sai kun dawo. Nana da sam hankalinta bai kwanta da fitar da Nimra ta ce za su yi ba. A babu yadda za ta yi ta shirya ta bi bayan Nimra. A tsorace ta zauna da ɗayan ɓarin. Nimra kuwa ta saki dariyar mugunta ta ja motar a guje suka harba titi. Ta ɗauki wayarta da ke gaban mota ta kira Hindu, tana ɗagawa ta ce, "Ƙawata, ki shirya muna hanya." Daga haka ta kashe wayarta. A wajen danja Jamil ya ga motar Nimra, ga mamakinsa sai ya hango Nana daga gefenta. A yadda ya ga Nimra ta ja motar ya sa ya juya motar ya bi bayansu shi ma. Ƙasƙantacciya irinki har ke kin isa Ki asirce mijin wata? Duk mazan garin nan ki rasa ma wanda za ki asirce sai mijin ƙawata? Hmm, za ki ci uwarki. Ai wallahi hararowa na yi a ce mijina kika nemi kai wa hari haka, wallahi da sai na ɓatar da ke. Nimra ta ce a lokacin da ta gama waya da Hindun ta kai wa goshin Nana dungura. Nana kuwa da sai a yanzu ta gane tarko Nimra ta ɗana mata ta fara salati tana, "Anti, wallahi ba wanda na asirce, wallahi tallahi Ahmad shi ya nace min, idan shi kike magana ma wallahi tallahi ba san shi nake ba." Dalla ki rufe min baki, ba kya son shi kika fito jiya wajensa har da kwalliya? Ai wajen matarsa zan kai ki, wallahi sai mun miki duka da ko mai irin sunan Ahmad kika ji sai kin sa gudu. Don Allah anti ki yi haƙuri, ba zan sake kula shi ba. Ku yi haƙuri, ban ma san yana da aure ba, wallahi bai nuna min yana da aure ba. Kin ga tun jiya yake kira na, wallahi ban ɗauka ba. Ga ma irin message ɗinsa a wayata, anti ki duba ki ga yadda ya nace min, wallahi ban ma san asiri ba, ni ban san ma ya ake wa mutum asiri ba. Za ki san ba ki san ya ake wa mutum asiri ba. Ai tun da na ganki na ji sam babu alheri a tare da ke, ƙila ma mayya ce ke, shi ya sa kika lashe min kurwar yaro ya maƙale miki ake wani murna jininku ya haɗu. Bari mu fara da miƙa miki gargaɗi kafin na san yadda zan yi da ke, don ƙila idan an raba ki da Ahmad ɗin ma ki nemi komawa kan Alhaji mijin Hajiya. Hajiya na zaune ƙalau ta ɗauko wa kanta masifa. Nimra ta ja tsaki ta ci gaba da falfala gudu da mota tana ci gaba da sokawa Nana da ke ta kuka ashar. Jamil da ya gama ganewa ba lafiya ba daga gudun da ya ga Nimra na yi ya ci gaba da bin bayanta, don bai manta yadda jiya take neman shiga abin da bai shafe ta ba na wai mijin ƙawarta ya zo wajen Nana, don ko yau da safe sai da ta tashi maganar kafin ya fita wai Nana 'yar aikin Hajiya ta asirce mijin ƙawarta, ita kam tsoro ma Nanan take. Kulatan da bai yi ba ya sa ta ja bakinta ta tsuke don bai ga amfanin kulatan ba, don wacce ma take ƙorafi a kan nata sai dai idan Allah bai rubuta zai aure ta ba, amma sai ya auri Nana. Wayarsa ya ɗauka ya kira Hajiya Rabi'a, tana ɗagawa ya tambaye ta inda Nana take, don so yake ya gane ko Hajiyar ma ta san Nimra ta ɗauko Nana. Hajiya Rabi'a kuwa cikin ɗan mamakin ta ce, "Lafiya kake neman Nana?" "Wani aiki zan ɗan sa ta ne, tana ina?" "Ɗazun nan Nimra ta zo suka fita wai za ta raka ta kasuwa, daga nan za su wuce gida wai don ta ga gidan naku saboda aike." Jamil kashe wayarsa ya yi don zargin da yake ya tabbata, don ba hanyar kasuwa ya ga sun yi ba. A yadda ma yake tunani ya ɗauka Nimra na wajen aiki. Layin Nimra ya hau kira, Nimra kuwa da idonta ya rufe ba ta ma tsaya duba mai kira ba, duk ta ɗauka Hindu ce ta ɗaga wayar tana, "Ƙawata mun kusa isowa fa, ki kwantar da hankalinki, ki gani ga tsinanniyar da daga kanki ta daina kallon mijin wata. Nimra, yi fakin yanzun nan kafin ranki ya ɓaci." Jamil ya ce cikin tsananin ɓacin ran tabbatar da zargin da yake don shi yake bin bayan motar nata bumper to bumper. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Nimra ta ce tare da taka birki. Nana kuwa da ta cusa hijabi a bakinta tana ƙoƙarin hana kanta rusa ihu, tunanin kawai take akan buɗe motar ta fita amma tana tsoron ta ji ciwo. Jiya sam bata runtsa ba da Jamil ya ce yana son ta, don ko da ya taso da ja da baya ta yi a bala'in tsorace, gabanta na bugu fiye da misali, sai dai ta kasa ko da motsa ƙafarta har ya iso wajen da take tsaye ɗan kusa da ita ya ci gaba da magana.